Wancan mako mun shiga bayani ko babu tafri'i abwab shahr Ramadan, wato babu buka da suke magana akan sha'anin Ramadan. Sannan mun karanta wasu hadisai a ciki, an muka karanta babu Lailatul Qadr ko babun fi Lailatul Qadr. To a yau kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala
Za mu tafi can.
Anyo?
Za mu tafi can.
To yau insha Allah za mu tashi babi na gaba, wato babun fi man qala lailata 21. Kamar yadda a wancan lokaci aka ji cewa malamai suna da maganganu akan tantance yaushe ne daren Lailatul Qadr, wanda Malam Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambaci maganganu da yawa sama da 30 akan wanda suke cewa daren kaza ne, wasu ce daren kaza, wasu ce a lokaci kaza, wato maganganu ne waɗanda ma'abuta ilimi suka yi. A amana kuma ta karatu ana ambatan maganganun da magabata suka ambata, ko da sashen maganganun wasu sun fi wasu inganci. To amma dai dan kasancewa malaman musulunci sun tattauna akan matsala, sai dai abin da aka fi rinjayarwa, aka fi ingantarwa shine dara a goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma kuma a wutiri, wato ko dai ka ce daren 21, ko ka ce da uku, ko ka ce da biyar, ko ka ce da bakwai, ko da tara. Wannan shine a yanayin ƙididdiga. To shine malam yake so ya tabbatar mana da fahimtar waɗanda suka ce ana ganin Lailatul Qadr a daren 21. To shine sai kulla babi ga abin da Imam Abu Dawud yake cewa, ya ce: haddathana al-Qanabi an Malik an Yazid bin Abdullah bin al-Hadi an Muhammad bin Ibrahim bin al-Harith al-Taymi عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، wannan sahabi Abu Sa'id, Allah ya kara masa yadda, ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'takifu al-ashr al-awsat fi Ramadan, min Ramadan. Yace Annabi alaihi salatu wassalam, kana Rasulullah, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance ya'takifu al-ashr al-awsat, yana yin itikafi a goman tsakiya, min Ramadan, a watan Ramadan. Wato an yi goman farko, to daga goman tsakiya yake fara itikafi a farkon al'amari. Kaga aka san yadda muke a ƙarshe, to a farko daga tsakiya yake farawa kafin daga baya kuma ya mai da shi ƙarshen. Fa atakafa aman, Annabi alaihi salatu wassalam yayi itikafi a wata shekara, hatta idza kanat lailatu 21, har sai da daren 21 yayi. Kaga tunda yayi goman tsakiya, yanzu an shiga 21, kaga kamar ya kammala itikafinsa, zai fita kenan. To a wannan dare na 21, wa hiya lailatu allati yakhruju fiha min i'tikafihi, a wannan daren ne Annabi alaihi salatu wassalam ya saba fita daga itikafinsa, wato yana fita ne a daren 21 a wancan lokaci a farkon al'amari. To qala, sai yake cewa: man kana i'takafa ma'i, duk wanda yayi itikafi tare da ni, wato duk wanda shi ma ya shiga yayi irin yadda na yi ɗin nan, to falyatakif al-ashr al-awakhir, to yayi haƙuri ya zarce yayi itikafi na goman ƙarshe ɗin nan, wato daren 21, to yayi haƙuri ya zauna a nan ya ci gaba dai har sai kuma watan ya ƙare. Waltamisuha, afwan, wa qad ra'aytu hadhihi al-layla thumma unsituha. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tabbas an nuna mun wannan daren. Wani dare kenan? Daren 21 ya ga Lailatul Qadr. Yace thumma unsituha, daga nan sai aka mantar da ni ita. Wa qad ra'aytuni asjudu sabihataha fi ma'in wa tin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a yadda aka nuna min din, na ganna a safiyar wannan ranar, wato zuwa sallar asuba, ya ga yana sujada a cikin taɓo haka, wato ruwan da masallacin, kun san masallaci ne da ba irin wannan ba, abin nan ɗin dabino aka sa aka rarrafe irin ganyayyakin nan. To idan ruwa yayi yawa za ka riƙa ganin yana zuba. To sai ya zamto inda Annabi alaihi salatu wassalam yake sujada ruwa yana zuba a wajen, ko ya zuba a wajen. To yadda ya sujadan nan, kaga da ya ɗago za a ga goshinsa da taɓo haka ko kuma ƙasa haka dai, ga kuma alamar ruwa-ruwa don ƙasar ta jike. To ya ce ya gan shi a wannan yanayi, sai ce faltamisuha fil ashr al awakhir. Sai Annabi alaihi salatu Wasallam shi to kuma ku nemi daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe, a goman ƙarshe. Waltamisuha fi kulli witrin, kuma ku neme ta a kowane wutiri, a kowane wutiri. To me ake nufi da kowane wutiri? Na farko dai an nuna mana mu nemi daren Lailatul Qadri. To wannan umarni na mu nemi daren Lailatul Qadri umarni ne na wajibci ko umarni ne na mustahabbanci da sunnanci? Ku nemi daren Lailatul Qadri ta yadda idan mutum ya kwanta bai nema ba, yayi ta baccinsa a goman ƙarshe, za mu ce ya saɓi Allah, ya saɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, idan mun ce umarnin na wajibi ne a nan, to babu shakka ya saɓi Allah da manzansa. Amma malamai suka ce umarnin ba na wajibci ba ne, umarni ne na idan kai ka amfani kanka, idan kai ka samu garaɓasa, ka ci gajiyar alkhairin da Allah yake bayarwa, ka tsere wa sa'anka wanda bai samu yin wannan abu ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Me yasa aka ce haka? Saboda ai an yadda ana yin sallar isha'i, sannan ana yin yan nafilfilin da ake. To idan mutum ya a nan ya je ya kwanciya sa fa, sai bai raya darare kamar yadda mu muke kallon abun ba. Za ga wasu na ɗauka tun daga ƙarfe 1 dare a yi ta yi, a yi ta yi har zuwa lokaci kaza, har zuwa asuba. In aka yi haka an kyauta, amma ba wannan shine yake nuna cewa wanda bai yi irin wannan a ce to ya samu matsala, bai yi qiyamul layli ba, bai yi kaza da kaza da sauransu ba. Wallahu musta'an. Gwargwadon abin da zaka iya shi kake, amma dai ana so ka jajirce, ka nuna wa Allah kwazon ka ƙwarai da gaske a cikin waɗannan ranakun. Allah kuma shine mafi sanin abin da mutum zai iya da abin da ba zai iya ba. Shi ya san meye abin da kai na ka jajirce, kuma shi ya san abin da yake baka jajirce ba. Wallahu. To haka dan haka ce ku nema fi kulli witri, ya ji ce ku nema, wato ga wanda duk yake son wannan alkhairin ya neme ta, ya nemi wannan daren a wutiri, a ya nemi daren. Sannan a na biyu sai ya ce a wutiri. Me ake nufi da wutiri? Wato idan ana yin aka zo raka a ƙarshe, wutirin da ake sai a tsaya a yi ta kunuti, a yi ta kunuti, shine abin da ake nufi a lokacin kunutin ake dacewa da daren Lailatul Qadr? La, ba haka ake nufi ba. Ana nufin ku nema a wutiri. Me ake nufi kuma da a wutiri? Ana nufin wannan goma akwan 21, kaga ai wutiri ne ko? 25, 27, 29, wannan dukkanin su wutiri ne. 24, 23, yawwa. To kun ga duk wannan duk wutiri ne. Wallahu a'lam. To sai mutum ya jajirce ya nema din a irin wannan matakin kuma a irin wannan lokacin. Na to ya makomar wutiri da ake yi ta yadda zai zamto kunutun mu sai yayi tsawo a daidai wannan lokacin? Sai wasu ɗauka a daidai lokacin ne ma yanzu ake dacewa da daren. Sai kaga an taru ana ta ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Mutum bai samu damar yin kuka a sanda ake karanta ayoyin Alkur'ani ba, amma da an zo wannan addu'a shikenan sai ga idanu suna ta zubar da ƙwalla. Wallahu a'lam. Ta yi mutanen sun takuru, kowa da irin bukatarsa. Ta yi mutum yana fama da matsalar al'amura na rayuwa, sai ji ana ta ambato ya razzaku, ya waye, ya waye, ya waye, sai ya ƙara tadarru'i ya tofa Allah fa a tausaya mana da yanayin da muke ciki. To wataƙila sai wannan abin ya motsa masa igiyar tausayi da jin ƙai da kuma nuna inkisari gaban Allah, sai ya kuka. Ba ce aka yi kukan ba daidai ba ne, mutum ya kuka gaban Allah daidai ne, amma ka saba ayoyin Alƙur'ani su riƙa tasiri a zuciyarka wajen yin kukan sama da addu'a. Dan addu'ar iyakar ta ba wani lada da ake bayarwa na duk wani harafi a ce lada 10 irin Qur'ani, amma Qur'ani da harafi lada 10 kamar yadda duk muka sani. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Wasu kuma tayu suna kukan ne a wutiri a addu'a, wasu suna tsammanin to watakila ba za su sake ganin wannan lokacin ba, watakila suna ganin kamar za a yi bankwana. Kowa dai da irin abin da ke tunkuɗa shi yake kuma sa ƙwallon idanunsa su zubo gwargwadon yanayin yadda yake ibada. Wallahu a'lam. Da haka dai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku nema a kowane wutiri a cikin goman ƙarshe. Qala Abu Sa'id, shi marwaicin wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce, fa matarati as-sama'u min tilka al-layla. Kawai a daren 21 nan da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a dawo a abin nan, ya ce sai ku aka yi ruwa a wannan daren. Aka yi ruwa, sama ta yi ruwa. Wa kana al-masjidu ala arishin, kuma masallacin ya kasance an yi shi ne da arish, irin an rufa haka sai aka ɗauko sassa na ɓangarori na bishiyoyi haka aka sa ganyayyaki aka sa aka rufe sama. Fa wakafa almasjidu, sai kuwa masallaci ya fara zuba, sai ya riƙa tsiddiga haka.
Bi kaffi waqifi hannada ko inji mai daliya. Eh, to dan haka sai kawai ruwa ya fara zuba din. فقال أبو سعيد, سي أبو سعيد يتي فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace idanuna ku sai suka kalli annabi, ya ce sai idanuna suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kalle shi, wa ala jabhatihi wa anfihi atharul ma'i wa tin. Yace akan goshinsa da karan hancinsa sai na ga alamar ruwa da taɓo, wato ƙasa ta jiku ya ɗan fara goshinsa. Ko yanzu kai in kai haka da ka ɗago, ai zaka ga ƙasa da abin nan ya ɗan ɗamfara a goshinka da kan hancinka. To ya ce sai ya ga wannan. Fi sabihati ihda wa ishirin, a safiyar, a asuba ɗin, a daren 21. Shikenan ana ganin Lailatul Qadr a 21, sai mutum ya jajirce yayi ta nema. Allah ka sa mu dace. Wa alaikum assalam.
Nan namu ya ce fa mutirati sama.
Eh, fa Mutirat a daidai gaba.
Mutirat ya ce. Abu Sa'id. Qala Abu Sa'id. Mutirati sama.
Fa mutirat, la, fa matarat as-sama'u. Kuna ku fa muti Fa mutirat as-sama', shikenan.
Eh.
Fa matarat as-sama', mumtaz. To duka zai zama fa mutirat as-sama, sai aka sa saman ta yi ruwa, ko mutirat amtaraha Allah kenan. Tayyib, ko kuma fa matarat as-sama, aka yi idafatul fi'li ila as-sama, amma bi amri man? Bi amri Allah. Sai zama to sai sama ta zubar da ruwa kamar yadda ta saba. Amma wa yake ba ta umarni ta zuba ta saukar? Allah ta'ala. Don haka wasu gina in kaga irin wannan, to galibi wajen dabti ne. Ana dabt ya danganta daga matsaba'a zuwa matsaba'a. Malaman da za su yi musu wasali, to wasu sukan tafi ne da tsagwaron abin da yake na larabcin sai su tafi, wasu kuma suna la'akari da ma'ana, wasu kuma suna la'akari da me suka ji daga bakin malamansu. Saboda za ga asali littattafanmu na da za ka ga haka suke, babu ko wasalin. Ala ya sayan Bukhari ɗin nan, za ka gan shi ba komai, rubutu ne irin na gida. Watakila da hali ya bayu da mun haska wasu. Sai za ga rubutu ne kawai tar kamar rubutun allo. Wani Sahih Bukhari ne da an buga shi, bugun shi kawai da aka yi ya kai shekara kusan 200, 200 da buga shi. Da ka duba za ka ga, to kaga ya bambanta da irin wa'annan na hannayenmu. To irin wa'ancan su ake ce musu makhtutat a wasu lokuta. To su ake ɗaukowa, za ga rubutun gashi nan a hakan aka ce karanta ma sai ka yi da gaske. To wallahu a'lam. Da haka zai zama fa mutirati sama'u da fa matarati sama'u. Na'am. To sai hadisi na biyu a wannan babi, malaci haddathana Muhammad bin Musanna qala haddathana Abdul A'la qala haddathana Sa'id an Abi Nadra an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ya ce annabi alaihi salatu wasallam ya ce iltamisuha fil ashr al awakhir min Ramadan. Wato ku neme ta, ita wa? Ita Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr. A nemi wannan daren a ina? Ko a nemi Lailatul Qadr a wani waje, a wani lokaci? Fil ashr al awakhir, a goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan. Waltamisuha fit tasi'a, ku neme ta a tasi'a. Wannan riwayar Bukhari ma ko tasi'a, a tara. To me ake nufi da tara? Ana nufin saura kwana nawa? Tara mai 30 ne ko? Kun ga daren 21 kenan in a haka. Wasabi'a, da kuma sabi'a, a nawa kenan? Daren 23, sai zama saura bakwai can ƙarshe. Wal khamisa, kuma ku neme ta a biyar ke 25, can saura biyar. To a ƙididdigar lissafi.
Na'am.
Qala fa idza madat wahidatun wa ishirun, annabi alayhi salatu wasalam ya ce idan kuwa 21 nan duk suka wuce, daren ya wuce, to fallati taliha at-tasi'a, wacce za ta biyo ta ita ce at-tasi'a. Kaga kenan lissafin ta sama kenan aka ɗauka. Wa idza mada 23, idan ku 23 ya gabata, to fallati taliha as-sabi'a, kun ga wacce za ta biyo ta ita ce me?
Wala an tsallake.
Kai.
Qala qultu ya Aba Sa'id.
Ya Allah, na'am. To qala qultu ya Aba Sa'id innakum a'lamu bil adad minna. Yace sai ya ce ya kai Aba Sa'id, kun fi mu sanin wannan lissafin. Ya lissafin yake? Kun fi mu sani me ake nufi da in ya zamto ku nema a tara, ku nema a bakwai, ku nema a biyar, me ake nufi da wannan? Qala sai ce ajal, ya ce to lalle fa imana ai nan ba ce ba yi tawazu ba.
To mana ɗaliban Annabi alaihi salatu wassalam, wani ɗalibai za ka iya kawo wasu zama irinsu? Wasu ɗalibai irinsu. Da haka lalle duk wani wanda yake baya da su, to ba zai dace da alkhairin da waɗannan suka dace da shi ba. Zai dace amma ba zai kai irin nasu ba. Na'am. To shine sai ya ƙara da bayaninsa. Qultu mattasi'a was-sabi'a wal khamisa. Sai ya ce masa, na ce masa wai to yaushe ne tara da sabi'a da khamisa da tara da bakwai da biyar ɗin yaushe ake nufi? Qala fa iza madat 21, idan daren 21 yayi, to kaga ai shikenan ya gabata. Saura nawa kenan aka cire daren 21? Saura kwana 9.
Saura tara.
Yawwa. Fallati taliha at-tasi'a, kaga wacce za ta biyo bayan an yi daren 21, to sai zama wancan shine tasi'a, saura tara. Wa idza madha 23, idan kuwa aka cire an yi 21, aka yi 22, aka yi 23, to saura nawa? Saura bakwai kenan. Fallati taliha sabi'a, sauran ranakun da za su biyo baya su ne guda nawa suka rage? Bakwai. Wa idza madha 25, idan ku aka yi daren 25, to fallati taliha al-khamisa, zai zama abin da ya rage ranaku biyar ne suka rage. To shine abin da ake nufi din. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Qala Abu Dawud: la adri akhafiya alayya minhu shay'un am la. Subhana rabbil alamin. Imam bayan ya ambaci wannan hadisi sai kuma ya ce la adri, ba zan iya tunawa ba fa, shin akwai wani abu da ya buya a gare ni ko a'a? Shin na kawo abin nan duka a yadda yake ko akwai wani abu da ya kubuce min? To kuma an ka kalli sauran riwayoyi zaka ga babu wani abu da ya kubuce masa a zahiri. To amma saboda amana, yanzu zai ambaci abin da yake amana na ilimi da ya ambata, sai ya ce to ga dai abin da ya iya hararowa ya kawo, amma bai sani ba ko wani abu akwai wani abu da ya shiga ciki. Wallahu musta'an. To nan kuma malamai da suke bibiya su tantance hanyoyin hadisai su ne suke iya gane irin wannan, musamman waɗanda suke na da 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 can. Kuma ba za ka gane wannan ba sai kana bibiyan irin littattafansu da irin ayyukan da suka yi, da irin ayyukan da suka yi. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Alal misali, bari mu ba da misali a irin wannan. Akwai hadisin da Imam Khatib al-Baghdadi, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya ambata wancan hadisin na da yake cewa hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa asbighul wudu'a wailul lil aqabi minan nar. Asbighul wudu wailul lil aqabi minan nar. Wato ku cika alwala, ku yi alwalan nan yadda ake son ta. Lalle narko ya tabbata ko hukuma ta tabbata ga kafafu ko digadigan mutane na azabar wuta da za a musu sakamakon barin wajen babu alwala ko ruwan alwala baya taɓa nan. To ana tafi haka ake karanta hadisi. To sai gashi muhaqqiqun da suka bibiya suka bibiya sai suka ce to da Allah wai idan zaka karanta hadisin ko zaka karanta asbighul wudu'a, to wai yanzu ka cire wannan, kar ka ce Annabi alaihi salatu wasalam ne ya faɗi wannan, wato Abu Hurairah shi ya faɗi wannan asbighul wudu. Kamar kuma yadda in ka koma cikin wasu littafan zaka samu wannan riwaya, shi da kansa da aka zo jama'a sun taru, faqala ayyuhan nas asbighul wudu fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul wailul lil aqabi minan nar. Ka gani? To sai suka hada waccan hanyar da waccan, sai suka hada suka ce to kaga abin da ake nufi. Daga nan an sami idraj kenan a farkon hadisin kamar yadda duk aka sani. Haka da wancan hadisin na wanda suke kawo idraj a ƙarshe, shi ma hadisin Abu Hurairah radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wancan da yake ku tuna mu wannan hadisi gashi nan. Astaghfirullah. Inna ummati la inna ummati an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ummati yud'auna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalin min athari al-wudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Sai suka ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan maganar Imam Abu Hurairah ce. To kaga wannan ai ba kowa zai tantance wannan ba sai wayanda suke can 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 manya. To idan suka yi wannan sai su yi ishara ga ɗaliban da suke karatu a wajen su, kuma sai su sanar da al'umma. To kaga ashe in ka ce haka zaka karanta ba malami ba kaza ba kaza, to akwai yiwuwar zaka iya faɗawa cikin irin wannan, kamar yadda mu yanzu abubuwa suka zama haka. Sai mutum ba zai iya ce maka ga malamin da ya karanta masa ba, amma haka yana son kuma ya ɗauka ya karantar a haka. Wataƙila a yi matsalan mai kammuj ko Imrul Qais ya ce walailin kamawjil bahri arqa sudulahu alayya bi anwa'il humumi Da ya zo sai ya ce zuwa ya samu babban malami fa, Abu Amr ibn al-Ala, wanda yana cikin manyan malaman Qur'ani, yana cikin malaman ne. Da ya zo ya ce, "Malam, ina da wata kalma, me fassararta?" Nan ce, "Wace kalma?" Ya ce, "Kammuj." Ce, "Kammuj." Ya ce, "Kammuj." Ganin nan da nan malam ya kutsa cikin kamus ɗin kwakwalwarsa na Larabci, yana ta hararo wace kalma ce kammuj, kammuj, kammuj. Ya hararo abin da zai hararo, kalmar nan bata zo ba. To ya ce masa, "Kuma a ina kaga kalmar? Ina kaga kalmar?" Kaga nan ne za a yi abin nan kenan. Ina kaga kalmar? Shikenan kawai sai mutumin ka ya ce, a ba ga Imrul Qais, Imrul Qais yana cewa walailin kammujil bahri. A yana ji kaga kamauj, ya ce kammuj. Shine can malamin sai ya ce, "Oh, na gane, na gane, na gano kalmar, na gano ta." Ya ce, "Kammuj duwaibatun taqra wala tafham." Karam hukumar da ku yi mana afuwa. Ce kammuj, na gano kalmar kammuj, wata dabba ce haka, karatu take yi, karantawa take, amma ba ta gane me take karantawa. Kaga shi ya aibata ke, wato ya karanto abun bai ma san me ya karanta ba. Kaga kafu tashbih, kawai sai ɗau abun ya cakuɗa a haka ya tafi. To dole kana buƙatar bibiyan abubuwa a hankali, kar ka zama ɗan bokon Arabiya. Ina yawan faɗa wannan, kar ka zama ɗan bokon Arabiya. Me ɗan bokon Arabiya? Mutum ya zanto Arabiya kawai yake karanta, bai damu da bibiyan littafan fiqh, littafan hadisi, littafan tafsiri da littattafai na abin nan mustalahat na malamai, kuma ya ce zai fassara abu da larabcinsa a haka, babu shakka shi ma san bai yi adalci ba. Sannan kuma zai fassara wasu abubuwa a akasin yadda al'amari yake. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani. To dan haka haka shi ma wancan ƙari da aka samu cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati kaza kaza kaza, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, haka abin yake a nan. To matsalar muna da damuwoyi ne a wannan lokacin. Akwai wani da yake faɗa wani zance, na kasa tuna mai maganar haka. Ina faɗa ko wanda ya haddace wannan cikin yana cewa alkullu fi hadha albiladi, alkullu fi hadhihi ad-diyar mudarrisun, wal kullu fi hadha ad-diyar mudarrisun, والكل فيها شاعر وأديب. Ta kasida haka mai kyau, yana cewa alkullu fi hadha ad-diyari, alkullu fi hadha ad-diyari mudarrisun, wal kullu fiha alimun sha'irun wa adibu. Yace wal kullu in shi'ta al-bina'a muhaddisun, wal kullu in shi'ta al-bina'a muhandisun, wal kullu in shi'ta ad-dawa'a tabibu. Yace wal kullu fi ilmi al-hadith muhaddith, wal kullu fi ilmi al-kalam khatibu. Dole matsala za ta faru mana. Yace wai wal kullu fi hadhihi diyari mudarris, wai kowa a wannan gidaje, a wannan gari namu, al'amura sun kai kowa ya zama malami. Malami ne, malami ne. Ka gani? Ko kuma mutum ga wani malami ya zartar da abu, shi ba kuma ya ce zai yi wa malamin naƙadi. Maziratan, wani ya kira ni, wai ya ji ko a wani gidan rediyo ne jiya ko shekaran jiya, wai an tambayi wani alkali game da wani mutum ne ya rubuta takardar saki ga iyalinsa sai bai bata ba. Watakila masu jin rediyo ko sun ji, ya ce a gidan rediyo ya ji ƙarara. Ya rubuta takardar saki sai bai bata ba, sai ɓoye takardar a ɗakinsa. Ya ji takardar. Ana nan, ana nan, la'alla ya canja ra'ayi kenan. Ana nan, ana nan, ta zo tana gyaran ɗaki, tana ganin za ta kyautata wa mai gida, can kawai sai ta tono wannan takardar. Tono takarda kawai ta ɗaga, kaya kaya aka yi ta yi har sai da aka je gaban alƙali. Aka je gaban alƙali, to yaya makomar auren? Alƙali ya ce yayi aure ya saku. Aure ya saku. So shine shi sai cayi da ya kira ya ce gashi gashi, ya ce to alƙalin fa ya ce auren ya saku. To ta yaya zai ce auren ya saku? Sai ce to kai ta yaya za ka ce bai saku ba? Shi alƙali ne, aikinsa kenan. Shari'a ya karanta, abin da yake yi kenan, yana bibiya, yana bibiya, yana bibiya.
Kuma to me yasa kace ba ce? Sai tirs a ai tambaya nake na ce to ita kaga irin waɗannan mashakil ne da yawa. Allah ya kiyaye. Da haka in kar ka kore abu, bari in tambayar ne ka yi tambayar a tsurar tambayar, amma ba da ƙoƙarin nuna kamar alƙalin yayi ya kuskurance ba. Yanzu kana ƙoƙarin daidaita kanka da shi, yanzu ka gano ya kuskure, kuma kai ba karanta alƙalanci ba, shi kuma shekaru ya kwasa yana ta bibiyan abinsa. A gani? To shine shi ma wancan yake cewa al-kullu fi hadhihi diyar mudarris, kowa ma yanzu a wannan malami ne, karantarwa yake. Yace wal kullu fiha sha'irun wa adib, kowa ma in ya tashi sai ce to shi ma iya rubuta waƙa, sha'irun wa adib. Yace wal kullu in shi'ta al bina'a muhandisun, kowa yanzu idan kana so za ka yi gida sai ce eh to ai ka sa foundation a nan mana, ko za ka yi kaza, sai maka fashin baki. Kuma shi ba magini ba, magini ne yanzu fagensa ne, ba magini ba, kuma shi zai ce maka ga yadda za ya ce wal kullu in shi'ta, wal kullu in shi'ta dawa'a tabibu, kana neman magani shi ma sai ce maka likita ne, ce to ai kaza, ka ɗauki kaza, sassaƙi kaza. Allah ya kyau. Ya ce wal kullu fi ilmi al hadisi muhaddis, ko yanzu an fara magana ilimin hadisi shi ma muhaddis ne. Ra'aytum subhana rabbiyal azim. Yace wal kullu fi ilmi al kalami khatibu, kowa da an zo ana magana ilimin kalam shi ma yana da ta cewa, yana da ta cewa. To irin waɗannan su ne suka taru suka yawa, sai zamto babu wani abu da za a ce wani kaza, wani su wani su ne ɓangare kaza, su wani su ne ɓangare kaza. Tunda kalilan ne Allah yake musu, malaman da ne kaga Allah yake musu buɗi ta ɓangarorin ilimi da yawa. Sai ga malami yana magana akan nan zaka ji kamar ne ya sani, yana magana a wannan kusan kamar zamanin su ya kare masu irin wannan, sai kalilan yanzu sai zamanin takhassusi ya yi. Allah ka iya mana, Allah ka samu dace. Da haka dai wai abin da ake nufi kowa ya tsaya a iya abin da ya sani, kowa ya tsaya. In har manya za su kawo abu sai su ce to ni ba zan iya tuna kaza ko kaza ba, kamar da Imam yayi la adari a khafiya alayya minhu shay'un am la, shi da kansa. To yaya in kuma in fiqhu ne mutum zai fitar sai ya ɗauka yanzu maganar da ya faɗa ita ce daidai kawai, ba wata magana wacce ta fita shi zama daidai. Akwai kuskure, akwai kuskure. Allah ya iya mana. To yanzu dai mun ji maganar ana samun daren Lailatul Qadri a 21. Babu man rawa annaha lailatu 17. To sai babun waɗanda kuma suke ganin cewa, ko malaman da suka rawaito cewa ana samun daren Lailatul Qadri a nawa? A 27, daren 27. To a daren ko ba haka ba ne? Lailata 17, afwan, daren 17, daren 17. قال حدثنا حكيم بن سيف الرقي قال أخبرنا عبيد الله يعني ابن عمرو عن زيد يعني ابن أبي أنيسة عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: اطلبوها ليلة 17 من رمضان. Ku nemi daren Lailatul Qadr a daren 17 ga Ramadan. Kun ga a tsakiya kenan, a tsakiya kenan. Wa lailata 21, da kuma daren 21. Wa lailata 23, da daren 23. Thumma sakata, sannan sai ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya shiru. To kun ga wannan riwaya alhamdulillah ba ta da inganci. To da ta inganta sai mu ce to ashe maganar wayan da suke cewa ana samun daren Lailatul Qadr a goman tsakiya, maganar tana nan kenan. Tunda daren 17 kaga goman tsakiya ne kenan. To wannan ne Malam Al-Hafiz Ibn Hajar ya tattara maganganun, ya tattara cikin Fathul Bari, ya kawo sun ce daren a goman farko ma, har da wanda suka ce a goman farko ake samun daren Lailatul Qadr. Wasu suka ce a tsakiyarsa, wasu suka ce a ƙarshensa, wasu suka ce a goman tsakiya ne farko, wasu suka ce tsakiya, haka dai haka maganganu masu yawa aka yi ta tattaunawa. Da ma wayanda suke cewa babu ma Lailatul Qadrin a yanzu. Suka ce Lailatul Qadr tun daga lokacin Annabi alaihi salatu wasalam an ɗauke, ba wani Lailatul Qadr. Kawai ka je ka yi ta azumin kan ka tashi da daddare ka yi ibada, in baka tashi ba shikenan. Amma Lailatul Qadr kake nema kai da ita haihata haihata. Wannan magana Ita ce mafi bata tabbata, ba ita ce mai inganci ba gaskiya. Tabbas akwai daren Lailatul Qadr a kowane dare kamar yadda dalilai suka tabbata na goman ƙarshe, ko ana samun ta a goman ƙarshe a cikin wuturi, a kowace shekara ana samun ta. To, babi na gaba ma ya ce babu man rawa fi sab'il awaqir. To babu wanda kuma suka rawaita suke da fahimtar cewa ana samun daren Lailatul Qadr a bakwan ƙarshe. Kaga a goman ƙarshe, a ranaku bakwai, daren nawa kenan? Sab'il awaqir, bakwai ɗin ƙarshe. In muka ce Bakwan ƙarshe nawa kenan?
23. 23.
قال حدثنا القعنبي عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في السبع الأواخر. Wato ku kirdadi daren Lailatul Qadr, ku neme ta a yaushe? Fi sab'il awakhir, a bakwai ɗin ƙarshe, a bakwan ƙarshe. To wannan hadisi kuma hadisi ne shi ma da kuka gani ingantacce. Gaba ta gaba ya ce babu man qala 27. Babu wanda suke ganin ana samun Lailatul Qadr a nawa? 27, a daren 27. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال أخبرنا شعبة عن قتادة أنه سمع مطرفا عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر. Game da daga annabi alaihi salatu wasalam game da sha'anin Lailatul Qadr. Muawiya bin Abi Sufyan ya ce qala: Lailatul Qadri lailatu 27. Shi daren Lailatul Qadri dare ne, shine daren 27, daren 27. To ta yi annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi wannan ne a shekarar da aka dace da daren a 27, kamar yadda Abu Sa'id a wancan hadisin sa aka dace da daren a 23. To wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To sai babi na ƙarshe a nan mala ce babu man qala hiya fi kulli Ramadan. Kamar ya kora maganar wayancan, babu wanda suka ce ana samun Lailatul Qadr a kowace shekara, a kowane Ramadan. In dai Ramadan zai zagayo, to lalle akwai daren Lailatul Qadr. Kuma wannan shi ya fi nuna yalwar rahamar Allah cikin watan Ramadan, saboda a kowace shekara akwai wanda ake yantawa, akwai wanda kaza, akwai wanda kaza, akwai wanda kaza. Na'am. قال حدثنا حميد بن زنجويه النسائي. زنجوي ما النسائي. San Nasa yanki ne na Farisa. Yanzu Nasa tana cikin ina? Tana cikin Iran, tana cikin Iran. Waje suna Zanjawai ko Zanjuwai Ibnu Bahman Jabawai, irin sunayen su ne da zaka ji Jabawai ko. قال أخبرنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر بن أبي كثير قال حدثنا موسى بن عقبة عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace an tambayi annabi alaihi salatu wassalam, wa ana asma'u, ni kwa ina ji, ina wajen. An tambaye shi game da min al-lailatul qadr, akan Lailatul Qadr, yaushe ake samun ta. Fa qala: hiya fi kulli Ramadan. Ce daren Lailatul Qadr na cikin kowace Ramadan, kowace shekara kenan. قال أبو داود: رواه سفيان وشعبة عن أبي إسحاق موقوفا على ابن عمر لم يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Dukkanin su basu daga shi zuwa ga annabi alaihi salatu wasallam ba cewa hiya fi kulli Ramadan. To shine ma ya ce da'if ko ta wani ɓangare a ce marfu'i ne, annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, suka ce da'ifi ne, amma wasahihu mawqufun. A yadda ya inganta shine zuwa ga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu.
Zuwa ga Umar.
Zuwa ga wa?
Abdullahi da Umar.
Zuwa ga Abdullahi dan Umar. Shine nace shine mawquf ko nace Umar yawa. Idan haka shine abin da ya fi zama daidai, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Kuma irin wannan dama ana samu da yawa, aka samu hadisi gashi nan sai a daga shi, wasu daga shi marfu'an sai zama da'if, amma mawqufan sai zama sahih. Ko Su masu zuhudu suna kallon ta cewa annasu niyamun fa idza matu tabahu, cewa mutane kamar bacci suke, wai sai sun farka ne za su ga rayuwa ta gaske. Kai yanzu ka kwanta kana mafarki, da ka farka sai ga to yanzu ne gasken kenan. Wannan rayuwar duk da za mu yi muke yin ta, to sai mun mutu sanda za mu tashi gaban Allah. To yanzu babu wani shamaki, ba yana a idanka, ba hayaniya a kwakwalwarka, komai na nan. Kuka ce ka manta ba, dan da an faɗa za ka hararo abu. Kowa zai tashi ne da fitrarsa da yanayinsa. Za ka riƙe abin, ba za ka ci kai na kasa tunawa ba. Dole za ka tuna komai, ba wani abu da zai buya. Wallahu a'lam. Wannan sun ambace shi Abu Hamid Al-Ghazali cikin Ihya Ulumuddin ya ambaci wannan hadisi. Littafi ne mai kyau, mai banƙayi, mai darussa da yawa. Sai dai kar ka damu da kuma hadisan da suke ciki sosai, saboda malamin bai da rariyar hadisi kamar yadda malamai suke faɗa a kansa. Yasa zaka ta ganin hadisai da yawa da yawa da yawa. To shi ya ɗau hadisin cewa Annabi ne alaihi salatu wasalam ya faɗa. Haka magana ce mai kyau, amma da aka tafi aka tafi sai malamai suka ce magana ce mauqufiya ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To shine ce annasu niyamun fa idza matu tabahu, mutane kamar bacci suke, sai sun mutu ne in suka farka za su wartsake su gano yanzu aka dawo cikin yanayi. To Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Yana shi za mu iya karanta wannan mu shiga ko da babi ne. Mala ce abwabu qira'ati alqur'ani wa tahzibihi wa tartili. Da an gama maganar Ramadan, to a Ramadan kuma ana da karatun Alqur'ani. Ana da karatun Alqur'ani. A wancan makon ina ji mun yi magana akan wanda suke cewa goman 20 ne ga watan 27 ne ga Ramadan ake samun daren Lailatul Qadr, amma ka faɗi salon lissafin da suka yi ko. To babubuka da suke magana akan karatun Alqur'ani wa tahzibihi da kuma rarraba shi, ce wannan hizbi kaza, wannan kaza, wa tartilihi da kuma tartilinsa, karanta shi a yadda ake so. To babi na farko ma ce babun fi kam yaqra'ul Qur'an. To bara fara baka ranaku. Babi da ke magana akan a gwargwadon ranaku nawa ne ya kamata a ce ka karanta Alqur'ani, ka sauke shi duka. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم وموسى بن إسماعيل قال أخبرنا أبان عن يحيى عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له، النبي عليه الصلاة والسلام يجي مساء: اقرأ القرآن في شهر. Ka karanta Qur'ani a wata, wato ka sauke Qur'ani a wata, a wata ɗaya ka sauke ai yayi. Qala inni ajidu quwwa. Abdullahi dan Amr sai ce a'a, ani fa masha Allah, ina jin ina da kuzarin da zan iya zan sauke kafin haka. Qala iqra fi 20. Aka ce to an rage 10, an zaftare 10, ka riƙa sauke Qur'ani a duk kwana 20. Qala inni ajidu quwwa. Kwana 20 ai ina da kwazon da kwana 20 ai sai in iya yin sauka biyu ma. Alal misali fa nake nufi ko yawwa, misali muke, kar a idraji. Qala iqra fi 15. Kace to ka karanta a kwana 15, ka sauƙi a kwana 15. Qala inni ajidu quwwa. Kaga yadda tsarin imani da kuma ƙwazo mutum yana samartaka zai ta jin abubuwa haka a kansa, zai ga dan me ba za a yi kaza ba, saboda yana jin yana da ɗanyanta da yarinta a jikinsa sosai. Qala iqra fi ashrin. Kace to ka sauƙi a kwana 10. Qala inni ajidu quwwa. 10 ma ya ce fa shi fa yana da ƙarfin da zai iya karantawa ya sauke kafin kwana 10. Qala iqra fi sab'in. Kace to karanta ka sauke a kwana 7, duk kwana 7 kai sauka. Wala tazidanna ala dhalik. Amma fa kar ka wuce haka, kar ka ƙara sama da 7 ɗin nan. Sai a kwana 7 kar ka sauka. Qala Abu Dawud wa hadithu Muslim atam. Yace hadithin Muslim ya fi hadisin Musa bin Isma'il. Hadisin Muslim bin Ibrahim ya fi hadisin Musa bin Isma'il cika, wato shi ya zo da bayanan duka. Kun san marawaita biyu ne suka rawaita, Imam Abu Dawud ya rawaita daga gare su. To shine wannan bayanin. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allahu.
To a nan ya ce zai iya, kuma aka bashi, aka ce masa kaza, aka ce to kar ya wuce bakwai. Za ku samu akwai riwaya har zuwa uku ko? To bari mu. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa sum min kulli shahrin thalathata ayyam. Yace a kowane wata ka azumci kwanaki uku. Waqra, kamar wannan zai fi zama ayyamul bid ko? Waqra alqur'ana fi shahr, ka sauke qur'ani a duk wata. Fanaqasani wa naqastuhu. To za ku ga a watan nuskha wa naqadani wa naqadtuhu bidad, naqasani wa naqastuhu da naqadani wa naqadtuhu. Akwai mai wa naqadani a cikin nusa da muke da shi? Duka naqasani ne duka na. To ɗaya daga cikin nusak na sharhin Mirqatu Su'ud na Al-Hafiz Suyuti ya ambaci fanaqadani wa naqadtuhu. To amma duk da yawa daga cikin marwaita wannan suke tabbatarwa, fanaqasani wa naqastuhu. To da waccan riwaya ta fito fanaqadani wa naqadtuhu, ya ce kaza ya min naqadi masa naqadi, wato sai ya ce kaza ne kuma ce a'a ai kaza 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 kaza. Za ga kamar ta fi bayyana ai inni ajidu quwwa, amma naqasani fa naqastuhu ay raja'ani fa raja'tuhu, raja'ani fi nuqsan fa raja'tuhu fi nuqsan. Shi yana nuna min iyo ƙasa, ni kuma ina nuna masa ƙasan nan fa tayi kaɗan. Shine abin nufi. Wato annabi alaihi salatu wasalam naqasani yana nuna ma a'a rage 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 rage. Wa naqastuhu ni kuma uraji'uhu fil kalam wa unaqisuhu wa aqulu hada qalil inni la ajidu quwwa. Shikenan, ba sani ba kawai abin ya fito. Fa qala sum yawman wa aftir yawman. Tunda ya matsa an ce fi kulli shahrin thalathata ayyam, har aka kai matakin cewa ma dai to tunda duk ya yadda zai yi ta azumi, sai aka ce masa to ya riƙa yi irin azumin Annabi Dawud a wata riwaya ko yayi azumi yau washe gari ya sha ruwa, wata washe gari yayi azumi, wata washe gari ya sha ruwa, to sai ya ta tafiya haka. Wa aftir yawman, kai azumi yau gobe ka sha ruwa. Qala Ata, malam Ata ya ce wa ikhtalafna an abi فقال بعضنا سبعة أيام وقال بعضنا خمسا. Mala Ata ya ce sun saba an abin nan an abi daga babansa shi As-Sa'ib, ba an Ata ibn Sa'ib an abihi ba ko ya ce to sai suka abin nan shi da babansa suka karu junan su sani. Shi yana cewa fa qala ba'duna sab'ata ayyam, ba min kulli shahrin salasata ayyam ba, a sab'ata ayyam. Wa qala ba'duna khamsan. Wani daga cikin mu kuma ya ce biyar, sai bai sarraha waye ya ce biyar ba, shine ya ce biyar ko kuwa babansa ne ya ce biyar. Kaga ba a faɗa ba. Ya dai ce ni da mahaifina ɗaya ya ce bakwai, wato a ranaku bakwai, ya ce a biyar. Kamar yadda na aka ce ya azumi abin nan azumin kwanaki nawa? Uku ko a kowane wata. Ya ce to shi ya ɗauka wuri bakwai aka ce, ko kuma shi can kuma ce nawa? Biyar. Allahu a'lam. Wa qala ba'duna khams. Shi wannan Ata ibn Sa'ib ɗin nan za ku ga babansa ɗalibi ne na sahabbai, yasa yake da riwaya kai tsaye. Wataƙila wata ran mun taɓa magana akan da Annabi alaihi salatu wasalam bayan rasuwarsa, bayan wani lokaci bayan rasuwar sai na Abubakar, sai na Umar, lokacin sai na Usman, wasu sun ce amma lokacin abin da Yazid ne, an zo za a yi aikin faɗaɗa masallaci. Za a faɗaɗa, mun taɓa yin wannan magana. Za a faɗaɗa masallacin Annabi alaihi salatu wasalam. Ana ta rushe wurare haka, ana ta faɗaɗawa saboda suna son ya zanto kabarin Annabi alaihi salatu wasalam da sahabban ya zanto gashi nan an abin nan ɗinsa, an killace sauran wajen kuma a ba wa masallaci. Suna cikin yin haka, ana aikin, ana Shine aka killace wajen ba a kwanta da shi. To shine sai wasu ke ta tattaunawa. Kasan labari kowa in ya ji da yadda zai ce har an tono kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hankali ya tashi. To tunda akwai malami, Malam Ata ibn Sa'ib yana wajen, sai ya ce masu ba kafar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, kafar Sayyidina Umar ce.
Allah.
Kafar Sayyidina Umar ce. To shine a wajen sai musu wannan bayanin. Ne bayanin da ya musu, ya ce to ai dama an binne su ne a bisa ga saɓani, an ɗan saba. Wato in Annabi alaihi salatu wasalam kwantar da shi a haka sallallahu alaihi wasallam ba haka ba. To sai na Abubakar da aka sa sai aka sa kanshi kusa da ƙirjin Annabi alaihi salatu wasalam. Kaga Annabi alaihi salatu wasalam yana sama, shi yana ƙasan shi.
Na'am.
Ko? To da Sayyidina Umar ya rasu, shi kuma da aka zo shi ma sai aka yi ƙasa daidai wajen ƙirjin Sayyidina Abubakar, sai aka sa kansa, wato dai dan a nuna akwai bambanci daga wannan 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 shine sai aka binne shi.
Na'am.
To inda katangar da aka zo ana tono, inda kaga misali ai ba ga alƙibla nan ba, to su kuma ai za a sa gawa ta fuskanci alƙibla.
Na'am.
Yanzu ka kaddara, to yanzu a nan ta ina aka tona wajen kenan?
Ta ƙasa ce.
Ta arewa kenan.
Eh.
Ta arewa, tunda nan gabas, yamma, kudu ko haka, to arewa. To kaga kenan nan ce ga ma'aiki alaihi salatu wasalam an yo nan sai da Abubakar, an yo nan sai da Umar, kaga kafa sai da Umar ita ce za ta yi ta nan. Da haka kenan da wannan ne Malam Ata ibn Sa'ib ya ce kafar
Mm.
Sai
sai na Umar ce. Allahu a'lam. Wannan mun ambata ne dai dan a fahimci cewa mutanen manyan mutane ne har suna zartar da hukunce-hukunce. To shi yasa nan da ya ce a'a kwana 7 ne, ko wani ya ce 7, wani ya ce 5, sai ya shiru. To in Allah ta'ala ya sa mun gano wane ne za mu sanar da ku zuwa nan gaba, waye mai 5 ɗin, waye mai 7. نعم. قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن يزيد بن عبد الله عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أنه قال يا رسول الله
sallallahu
في كم أقرأ القرآن؟ Kwana nawa ya kamata in sauke alqur'ani? Qala fi shahr, ya ce a wata, ka sauke a wata. To qala inni aqwa min dhalik, ya ce ni ina da kuzarin da zan iya yin sama da haka. Raddada al-kalama Abu Musa, Abu Musa ya raddada, ya kawo maganar haka. Raddada al-kalama Abu Musa, tamam, bari mu je. Wa tanaqasahu hatta qala اقرأه في 7. قال إني أقوى من ذلك. قال لا يفقه من قرأه في أقل من 3. تردد الكلام أبو موسى. وأنا ذاك جملة معترضة. ردد الكلام أبو موسى وتناقصه حتى. Tuna Abu Musa za ku ga a sanadin babu wani sahabi da ake ce babu wani marwaci Abu Musa a nan. Sai dai kawai muƙaddara cewa to ko Abu Musa as-sahabiyul jalil yana wajen. Faraddada al-kalam, shi ma ya sa baki akan magana. Shine wa tanaqasahu, ya masa munaqasa, ai ka rage, ai ka rage, har dai aka kai. Ko kuma ya zamto raddada al-kalama Abu Musa, Abu Musa ya magana a wajen wa tanaqasahu, sai shi Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna masa ya rage, kamar yadda kuma a waccan riwaya ta nuna shi ma sahabin ya nuna hakan yayi masa kaɗan. To haka dai. قال اقرأه في 7. قال إني أقوى من ذلك. قال لا يفقه من قرأه في أقل من 30. Yace duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani ya sauke Ƙur'ani a ƙasa da ranaku 3 ba zai fahimci Ƙur'anin ba, ba zai fahimce shi ba. Amma kuma ba za a hana cewa ba zai samu ladan karatun a babin harufa ba. Amma karatu na tadabburi, karatu na karanta aya ka ga ga wani saƙo nan fa, kuma ka kalli saƙon har ma ka wani lokaci ka ɗan ji abin a jikinka. Da duk wanda ya ƙasa da kwana 3 bayan ga yanayin rayuwa, to ba lallai ne ya fahimci fiƙihun da ke cikin Alƙur'ani ba. Kuma dama waye ma zai iya fahimta duka? Babu. Wato dai ba zai gane haƙiƙanin abin da ake so a gane na kusa-kusa da ake iya ganewa inda ya karanta Ƙur'anin a tsawon wa'incan ranaku. Na'am. طيب.
Na'am.
قال حدثنا محمد بن حفص أبو عبد الرحمن القطان خال عيسى بن شاذان. وحدثنا أبو داود قال حدثنا الحريش بن سليم عن طلحة بن مصرف عن خيثمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra al-Qur'ana fi shahr, karanta Qur'ani, ka sauke Qur'ani a wata. Qala inna bi quwwa, ya ce ni fa ina da ƙarfi da kuzarin da zan iya yin sama da. Qala qara'ahu fi thalath, shi dai aka ce to ka sauke shi a kwana 3. Qala Abu Ali sami'tu Aba Dawud yaqulu sami'tu Ahmad ya ibn Hanbal yaqul Isa bin Shadan kayyisun. To me wannan ta'dil? Ce Isa bin Shadan kayyis, mutum ne mai wartsakakkiyar ƙwaƙwalwa, yana da matuƙar basira. To me ake nuna? Shi yana riƙe abubuwa kenan, bai manta ba, bai manta ba. Wallahu a'lam. Kenan iqra'uhu fi 30 shikenan. To me ake nema a wannan babin duka? Shine ana neman gwargwadon adadin ranakun da ya halasta ko aka fi so mutum ya karanta Qur'ani ya sauke. In za ka sauke a kwanaki 3 kana bibiya kana bibiya shikenan. Idan kwa sam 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 baka gane ma'anar, baka gane komai, to yaya? Kai ta yi, kai ta yi kawai, kai ta yi, kai ta yi. Amma an so samu ne da ya zamto kana jin tafsirai, kana bin bayanan malamai, ko kana da ɗan wani haske da zaka riƙa ɗan riskar wasu al'amura. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Wallahu a'lam. Ina jin wannan babu sai mu tsaya a kansa insha Allah. Inda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Ya zama na kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Isa menene ne yake cewa mu magana game da karatun Qur'ani, za ku ga wannan mutanen sau tari suna karanta Qur'ani kuma su ja lokaci wajen karatun su. Na taɓa ambata muku a nan cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu haka ake a gidansa. Idan ya zo aka samu ana karatun Qur'ani, karatun Qur'ani. In ya zo ya tarar da matar tana yi, shi sai ya karɓa. Matar ta gaji a gida ta yi, sai ɗarta ta karɓa ita ma ta yi. Ko ɗar tana yi ta ɗan gaji, ko uwa ta fahimci ta gaji, ta kuma sai ta ɗora daga inda take. Shi kuma mai gidan da ya shigo, yana shigowa ya ji alai suku me ma sunan mutumin nan, kawai da ta zo ya je an zo kan daidai gabar wa'alamu, sai karɓa kawai sai ya ɗora. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaqa. Allah tabaraka ta'ala ya fi mu wa'alamu. Wani tafi wani ɗaura aure ne aka yi wani zo za mu tafi ɗaurin aure, an taru da wasu dattawan mu haka. Direban za a tafi, sai wani cikin dattawan cikin iyayen namu sai ce, yaro ya sunanka? Shi direban kenan. Ko yaran nan sai ce ai sunan shi wa'alamu. Ɗaya daga cikin babanan namu ya ce a'udhu billahi. Wanda waƙiya ce da tana da wani manta, shi sunan shi wa'alamu. Da kaga ko wa'alamu, shi ko za mu gano wa'alamu a kan hanya, za mu je Kano ɗaura aure. Da ko ya samu a gaba ya ta sakin wuta. Wa'alamun nan tun dai akwai masu iya ce masa ya haƙuri, ya ɗan riƙa tafiya a hankali. Har kowa ya ja baki ya shiru. Allah ya kai mu lafiya. Allah ya sa mu dace. To kaga irin masu da tsan a sa suna ana buɗewa kawai aka ji wa'alamu sai aka ɗora. To alal misali Abu Hurairah ya shigo ya tarar tana wa'alamu anna fikum rasulullah ko kuma wa'alamu anna maganin ku. Kawai sai ya ɗauka shi ma sai ya ɗora a ita tafiya. To haka suka mai da Wasu kuma za ku ga haka suke wa azumi, wasu azumi suke wa. Wani na cikin al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani, Abu Umama al-Bahili Sadi ibn Ajlan, shi kuma haka yake, shi gidansa haka suke azumi, da shi da matar da yarsa da sauran masu aiki duk. Idan har ma suna cewa wai in ka shigo gidan Abu Umama daga waje kaga hayaki na tashi da rana, shi to kar ka raba ɗaya biyu, baƙo suka yi, baƙo suka yi, za a yi masa abin da zai samu ya sa a baki. Amma in ba haka ba, kullum ba a ɗaura komai da rana, duk azumi suke gida. Kai, zahaban nasu. Allah ka samu dace. To za mu tsaya nan. Naktafi bi hadha al-qadr wa bi hadha al-qadr kifaya insha Allah. Jazakallahu khairan. Akwai tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kamar yadda karatu ya gabata, Annabi sallallahu yana nuna kada a karanta Qur'ani kasa da kwana 3. Malam, kamar yadda irin halaka haka na Qur'ani, kaga akwai zama ɗaya haka wurin musaffa haka akan yi sauka, ko kuma Sayyidina Usman radiyallahu anhu na karanta Qur'ani cikin dare haka kafin sauka. Malam, kuma shi ma ya san da wannan hadisi. Kamar istihbabi.
Na biyu, maganar da ka ambata na shi Sayyidina Uthman radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wannan zancen zuwa ga Sayyidina Usman bai inganta ba. Haka manyan malaman hadisi suka faɗa, suka ce bai inganta Sayyidina Usman yana sauke Qur'ani a dare ɗaya ba. Ya ce duk wannan maganganun ba su inganta zuwa ga Sayyidina Usman ba. Eh, amma dai mutum ne yana yawan karatun Qur'ani, yana karanta shi tsawon lokaci, ko da yaushe yana karanta, amma cewa a dare ɗaya yana saukewa, duk da kuma za ka ji maganar ta shahara, ta shahara. Amma ɗaya daga cikin malaman ya ce wannan Sheikh Mustafa Al-Adawi, cikin manyan malaman hadisin wannan zamani, ya ce wannan zancen duka sanadin su duk bai inganta ba, sai dai kawai a nuna wa mutum ya yawaita karatun Qur'ani kawai shi. Yawa, kalas. Ina jin shi kenan ko? ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم ارزقنا قولا مطلوبا وفي الموت كرامة وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. اللهم تب علينا بالتوب. اللهم اجعلنا ممن يذكر فتنفعه الذكرى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لما يهتدى يا رب العالمين. يا الله muna tawassuli da kyawawan ayyukan. Allah, dukkan marasa lafiya mu da suke, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su. Da muke ganin muna lafiya, Allah ka mana lafiya. Da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa su huta, Allah ka tausaya musu. Da muke da Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ta'ala ka kare ka shiga cikin al'amuran mu, Allah kar ka bar mu da wayan mu, Allah ka iya mana da iyawarka, ka agaza mana da agazawarka, ka tallafa mana da tallafawarka. Matsalolin ƙasa da damuwoyi iri daban-daban da ake cikin su, ya Allah ta'ala, babu wani abu da ya gagare ka. Kana sane da masu yi, ka san yadda gyaran zai kaya. Allah ta'ala ka tabbatar mana da gyara, Allah ka tabbatar mana da gyara. Wanda suke wannan miyagun ayyuka, masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su bari, Allah ka shirye su bari, Allah ka shirye su bari. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ka sanya halaka su cikin kaiwa da kawo su. Allah ka hutar da al'umma daga sharrin su, Allah ka sanya ba'asin su a tsakanin.